Dai da asuba da ta yi sahur da ta yi komai da komai da yaran gidan ta gama to yau ya ji beri kowa ya kuma ya kwanta ya huta, ba inda za a fita domin a yi bacci har sai Allah ya samu sayarwa. To kowa ya shiga ɗaki ya kwanta. To da aka take dai lokacin da suke tashi har lokacin wajen kamar ƙarfe 10 na saba da ta tashi ba, sai ya ɗazu muke magana, sai muka shiga muka ta buga ƙofa a rufe ake Allah ya karɓar ta da muka ƙwalla ƙofa muka je Allah ya mata rasuwa.
Da farko za mu so mu ji cikakken suna da kuma alaƙarka da ita Daso.
Sunana Mustapha Ibrahim Shekari. Me ba gwamna shara a harkokin tafiye-tafiye da shaƙatawa.
Na'am.
To da kenan.
Yaya alaƙarka take da ita Daso?
Ajiya Sar da soya ta ce, ‘'yar uwa ta ce.
Na'am.
Kuma yar mata ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am. To ga labarin da muke ji, shin menene ya faru?
Wallahi dai kafin lokaci ya zo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi komai mai rai an ce mamaci ne dama. Duk mai rai mamaci ne. Wallahi dai da asuba dai ta yi sahur da ta yi komai da komai da yaran gidan ta gama to yau ya ji beri kowa ya kuma ya kwanta ya huta, ba inda za a fita domin a yi bacci har sai Allah ya samu sayarwa. To kowa ya shiga ɗaki ya kwanta. To da aka take dai lokacin da suke tashi har lokacin wajen kamar ƙarfe 10 na saba da ta tashi ba, sai ya ɗazu muke magana, sai muka shiga muka ta buga ƙofa a rufe ake Allah ya karɓar ta da muka ƙwalla ƙofa muka je Allah ya mata rasuwa. Wallahi daga abin da ya faru ke daga bacci ne na koma na bayan sallah asuba.
Na'am. Yanzu a ina ne za a jana'izar ta kuma da yaushe?
Yanzu ƙarfe 4:30 dan Allah ya sa muke so a jana'izar ta. Yanzu ga muna nan gudun di nan ciranci cikin gari gidanta.
Na'am. To ‘'ya'ya nawa ta bari?
Ita Allah bai taɓa ta haihuwa ba tun da take a rayuwarta. Wallahi.
Allah ya gafarta mata.
Amin dan manzon Allah, amin dan ya Rasulullah.